Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Tawa soyayyar kashi na 47. Jikin Ummu gaba ɗaya sanyi, murya na rawa ta kalli Hajiya Kaka ta ce, "Ba ni ba ce Hajiya, zuciya ta ce." Ya isa ɗiyar albarka, a duk lokacin da kika ji abin na son taso miki sai ki fara ambaton Allah, da izininsa komai zai daina har zuwa lokacin da komai zai gushe tamkar bai taɓa faruwa ba. Da to Ummu ta amsa wa kaka ta koma ta kwanta bayan Hajiya Kaka ta fita nata ɗakin. Duk abin da kaka ta faɗa na sake ta sake aunawa, amma bata ga ɗigon rashin gaskiya ko son zuciya ba a ciki sai zallar gaskiya. A take hoton Afiya ɗazu ya dawo mata ido, lallai gaskiya kaka ba tashin hankali take buƙata yanzu ba, lallashi da kwanciyar hankali take buƙata. Zan yi ko don ke Aisha, Allah ya ji ƙanku ke da Abu ya gafarta muku ya sa aljanna ce makomarku, mu kuma Allah ya sa mu yi shahada. Ta furta a fili tana ɗauke hawayen kewar mijinta da ma Aisha. Zaman da suka yi a baya na dawo mata, yadda suke rayuwa kamar wasu 'yan biyu, abin gwanin ban sha'awa. Ta sani Aisha ba ta taɓa raya wani tunani na hassada ko ƙyashi a kanta ba. Hasali ma komai ta gani ƙoƙari take ta siya mata, ta aika mata, hatta ko na gyaran shimfiɗa. Abin kuwa kuɗinta bai kai da za ta karɓa wajen mijinta ba, dabara ko ta faɗa mata. So da yawa an sha samun 'yan gaza gani tsakaninsu, amma saboda Aisha na da zafi ba ta yi masu da wasa ta yadda ba za su kuma yarda su soki Rumana a gabanta ba. Lallai dole ta yi kewar 'yar uwarta da har yanzu ba ta samu tamkarta ba. A haka bacci ya sace Ummu cike da kewar Ummi da abin ƙaunarta Abu. Ita ma Hajiya Kaka baccinta ta yi cikin nutsuwa ta sauke nauyin da ke kanta, matsayinta na babba mai gyara wa kowa in ya sauka daga hanya. Amal da son jin gulma ya hana bacci, tana ta kasa kunne ta ji me ake yi, sai dai da ke ƙofar irin ta maganin munafukai ce, motsi ma ba ta ji, haka dole ta haƙura da aikin hasashen me za a ce ko me take yi. Kulawa Ummu ita ma ta haɗu da Hajiya Kaka suke ba wa Afiya, wadda duk yadda suka so ta saki jiki ta ƙi, sai dai tana girmama su. Haka kuma ko me suka ce ta yi tana yi, sai dai walwala da fara'a da hira babu ita. Kallo ɗaya za ka mata yanzu ka san akwai dama-dama, don ko ba ta so haka Hajiya Kaka take kiranta falo ta zauna duk don hana ta tunani da zaman kaɗaici ba abin da yake ƙarawa sai haka. A zamansu na sati ɗaya da suka yi, kullum za ta shiga ta gaida kowaccensu har ɗaki kuma sai ta kai ƙasa. Wannan hali ya kuma sa hankalin Ummu ya ƙara kwanciya don ta fahimci yarinya na da biyayya da girmama na gaba. Daga nan za ta koma ɗakinta ne sai Hajiya Kaka ta yi yaƙin fito da ita. Da faɗa da nasiha kullum haka suke fama da juna. Duk yadda Afiya take nuna ita ba ta son zaman falon, amma kaka ba za ta bar ta ba sai ta fito. Abinci haka za ta tursasa ta sai ta ci, haka ma bacci. Kamar wata ƙaramar yarinya haka kaka za ta sa ta a gaba da labaran ban dariya wanda da ƙyar Afiya ke ƙwaƙulo yaƙe take mata, wanda kakan na ankare da hakan. Tafi tafi har murmushin ya fara zama na gaske, sai dai dariya kan babu ita a lissafinta. Yau ma zaune suke a falon su duka huɗun, Amal an cakare cikin doguwar riga Buba kamar yadda suka zama kayanta na yanzu. Ta kafe ɗauri ɗas kan cinyarta, filet ɗin madara ne take lasa a hankalinta tana kallon TV. Ita ma dai Umma hankalin nata na ga TV ne, saɓanin kaka da nata yake kan Afiya tana ba ta labarin wani tsohon saurayinta da yadda suka yi soyayya a da.
Murmushi take yi wanda yake fitowa tun daga cikin zuciyarta tana sauraron labarin, hannunta ɗauke da reza tana gyara Hajiya Kaka farce. Ƙofar falon ce ta buɗe, muryarsa na ratsa kunnuwansu yayin da yake sallama, a lokaci guda yana shigowa. Waje ya samu kusa da Hajiya Kaka ya zauna tare da lafewa jikin kafaɗarta. Wash Allah, gaba ɗaya na gaji. Wannan tafiye-tafiye da ka tsara a satin nan ai dama dole ka gaji, sannan Allah ya huta gajiya. Kaka ta faɗa tana shafa kansa. Ummu kuwa murmushi ta yi tana kallon su yadda kaka ke ririta shi, ta tabbatar da lallai kaka ta fi son Muhammad. Kaka ta fi ta son Muhammad don son da take masa ne ya dawo kan ɗansa Saifuddin. To ka je ka yi wanka mana, ka wani danne min uwa salon ka ƙarasa min ita. A ƙyale shiru mana irin haka, in ba wajen nawa ba ko ina zai je. Ke kuwa na san ba za ki masa haka ba, don haka ki bar shi ya ji daɗi na kafin lokacin tafiya ya yi. Gwalo ya yi wa Ummu, ta harare shi tana murmushi, kana ta mai da hankalinta kan kallonta. Sannu da zuwa, bari na haɗa maka ruwan wanka. Amal ta ce tana ƙoƙarin miƙewa, ai kuwa kaka ta dakatar da ita da sauri. Haba ke kuwa, yi zamanki ki ji da nauyin da kike fama da shi. Ke Surayya, sake min ƙafa ki tashi ki haɗa mijinki ruwan wanka, ni kuma ki kuma ba shi abinci, yanzu zan ƙarasa da kaina. Afiya da kanta ke sunkuye ba ta ɗago ba duk da ta ji yadda ake masa sannu da zuwa. Asali ma tana jin zaman shi a wajenta. A wajen ta ji ta ƙagu ta bar shi haka, kuma murmushin fuskar ta tuni ya ɓace. Allah ya sani ita har yanzu ba ta yarda ta bashi ta zauna waje ɗaya ba da shi. Ba ta yarda kuma ba shi da hannu wajen kama Ammar ba, to in ba shi da shi a can a kan Fafa fa, lallai fa ba ta da maƙiyi kamar Saif. Sai da kaka ta zungure ta da ƙafa ta dawo daga duniyar tunani kafin ta ce komai Ummu ta riga ta. Tashi mana ya albarka, kin ga har yayi gaba gaba. Dole ba don taso ba ta miƙe ta nufi ƙofar ɗakinsa. Gashi wajen ba wani ɗan korido balle ta ɓuya ta ƙi shiga. Dole suna kallon ta. Ta buɗe ƙofar ta shige tare da maida ta rufe. Waje ta nema ta tsaya ba tare da ta dubi komai ba a ƙasa. Ƙirge take a ranta tana kaiwa yadda za ta yi targeting za ta fita don ya ci a ce ta gama haɗa masa ruwa lokacin. Ita ma Hajiya kakan ba ta isa ta sake abu ki ba ne ya tambaya. Ko kuwa Ummu ce ba ta kai ta sa ki ki ba. Ba ta kalli inuwarsa ba balle shi. Sakwanni kusan 30 kafin ta saita kanta ta ɗago cikin neman toilet ɗin. Kana ta shiga ta fara haɗa ruwan. Komai da ya kamata sai da ta sa tana yi tana faɗawa kanta ba shi take yi wa ba, Hajiya Kaka da Ummu ne. Fitowa za ta yi kawai ta ji sun yi karo da mutum. Ɗagowa ta yi ta kalle shi yana tsaye ya tare hanyar fitar. Daga shi sai towel ƙarami ɗaure a ƙugunsa. Da sauri ta kau da kai, ƙirjinta na bugawa ganinsa tsaye gabanta babu sutura. Sai ta yi gefe da sauri za ta wuce kawai tana kuma ya kuma tarewa. Ɗaya gefen ma ya kuma blocking, sai ta tsaya kawai tare da jingina da bango. Idanunta a rufe, kanta ƙasa, tana mai da numfashi don alkawari ne ta ba za ta kuma yi masa magana ba har sai sanda ya gaji ya sake ta. Jin yana kulle ƙofar ya sa da sauri ta ɗago tana zara ido. Yana kallon ta ta ƙasan ido ya yi kamar bai san tana yi ba, ya matsa gaban jacuzzi ya sa hannunsa ciki jin zafin ruwan. A yadda ya san ta tsane shi tsaf ya san za ta iya haɗa masa ruwa mai mugun zafi ya shiga ya ƙone ta ji daɗi. Ga mamakinsa kuma sai ya samu ruwan kamar yadda yake so, bai yi sanyi ba haka kuma bai yi zafi sosai ba. Maganin Maganinta yake so ya yi don yau sun fi wata 2 ba ta ce masa komai. In zai yi shekara yana magana ba za ta tanka mishi ba. Abin yana ɓata masa rai amma ya rasa ta ina zai rama. Sai ga shi yau Allah ya tunkuɗo ta gare shi. Bata ankara ba tana kallon ƙofa sai jinta ta yi cikin ruwan wankan da ta haɗa. Bai kuma ba ta sararin miƙewa ba ya bi ta ruwan tare da sa jikinsa ya riƙe ta sosai. Irin yadda idanunta suka yi ba ƙaramin dariya zai ba ku ba. Duk da haka ta ƙi magana sai dai ƙoƙarin ƙwatar kanta amma ta kasa. To dama banda ƙarfin hali ya za ta yi da Saif tsayayyen namiji ƙaƙƙarfa da siffarsa ba ta ɓoye ba. Tun daga ƙasa ya ɗauko rigarta yadda doguwar riga ce yana ƙoƙarin cire mata yana kuma magana cikin kunnenta. Bari in rage miki wannan kayan nauyin mu yi wanka don na ga alamar ke ma a gajiye kike. Riƙe rigar ta yi jikinta na rawa don har ya kawo kan cinyoyinta rigar. Jikinta ya shiga rawa na sanyin magana amma taurin kai irin nata ta ƙi bari ta ƙi yin magana. A ransa ya ce zan yi maganin ki ne. Sake mata rigar ya sa hannayensa duka biyu ya fara mata tafiyar tsotsa a wuyanta. Ai kuwa nan da nan ta saki wani numfashi na sakanni. Gaba ɗaya Saif ya ruɗa ta ya ruɗa tunaninta amma ta sa hannu biyu ta riƙe rigarta sai ya ci gaba da ƙoƙarin ƙwace rigar. In kuma ta riƙe rigar sai ya maida hannunsa jikinta. Kuka ta fashe da shi lokacin da hannunsa ya kai kan ƙugunta da wasa-wasa rigar yanzu kam ya sake jan ta sama. Irin yadda yake yi da igiyoyin ɗaure da ke jikin rigar ne ya sa ba shiri gaba ɗaya bakinta ya buɗe. Don girman Ubangiji ka bari, wannan ai bai dace ba. Kawai daga haɗa ruwa sai irin wannan iskanci. Allah dai ya gani ba ruwana zunubin ya kai ni kuma ni dai ka sake ni na fita. Dariyarsa ya danne a ransa yana cewa yarinya wa ya faɗa miki Borno gabas take? A fili kuwa bakinsa ya kai saitin kunnenta ya sauke mata wani irin numfashi mai ɗumi. Ya raɗa mata tashi ki je. Kai a ƙasa ta fito tana tafiya cike da maɗaukakiyar kunya. Rigarta duk ta bi ta manne mata a jiki saboda jiƙewar da ta yi. Jin falon shiru ya sa ta ɗan ɗago da kallon gefen ido ta ga ba kowa. Ai kuwa a guje ta kwasa sai ɗakinta ta maida ƙofa ta rufe tare da jingina a jiki tana maida numfashi. Kai gaskiya Allah ya so ta yanzu da suna falo da za ta yi kenan. Sai kuma ta bushe da dariyar tuno yadda ta kwaso a guje kamar wadda aka biyo. Kai ita ma dai Allah ya shirye ta. Kaya ta canja ta lafiya kan gado kalaman Saif na dawo mata kamar lokacin yake faɗar su. Wai da ya raɗa mata a kunne ce zunubi kuma sannan ya ce ta tashi ta je. Amma kuma ta sani lada ma ta samu. Kamar a lokacin yake faɗa ta ji wani ya bi duk jikinta ta sake ƙanƙame filo tana tuno yadda gaba ɗaya jikinta ya mutu a lokacin amma duk da haka ƙoƙarin ƙwace jikinta take. Ki bar wani bincike-bincike don ba inda za ki yau sai kin samu lada saboda haka ne na zaɓa miki yin wanka da shirya ni. Irin yadda ta ƙwalalo ido waje kai ka ɗauka za ta bincike su daga soket ɗinsu. Haka tana kallon yadda yake ƙunshe-ƙunshen dariya sai dai ita ba abin da yake gabanta kenan ba a lokacin. Da kika ga kaka ta samu ya sake ta ta fito daga ruwan sai dai fa ta rasa yadda za ta buɗe ƙofar da ya yi locking don haka ta shiga masa magiya amma mutumin ya yi biris da ita a lokacin. Ba ta yadda abin da gaske ba ne sai da ya yi jifa da towel ɗinsa.
Yana sake nutsewa cikin ruwan. A lokacin kam irin rawar da jikinta ya kwasa ko ba kaɗan ba ne. A firgice ta kalli towel ɗin da ke ƙasa, ta kuma kalli hannun da yake miƙo mata. Kana ta kalli ƙofar da ya kulle, ta ƙwalla uban ihu tare da rintsa idanu a tamanin ya waje daga jacuzzi. Don ta bashi baya ya ɗau towel ya ɗaura, ya ƙarasa ya buɗe mata ƙofar da sauri ganin za ta tara masa mutane da ihu. Ajiyar zuciya ta sauke tana tsuke baki, gaskiya mutumin nan ɗan iska ne, amma ba za ta kuma bari irin haka ta faru ba. Knocking ɗin da ake yi ma ba ta ji ba, ta yi nisa a tunani, sai kawai buɗe ido ta yi ta ga kaka tsaye a kanta. Da sauri ta tashi zaune tana gyara yanayinta tare da murmushi. Kaka, ban ji shigowarki ba, ta ina za ki ji kin yi nisa cikin tunani? Sunkuyar da kai cikin rashin gaskiya tare da fatan Allah ya sa kaka ba ta gane tunanin me take ba. Taso mu je falo don kin san ba na son wannan zaman ɗakin. Ba ta tsaya gardama ba, ta miƙe sanye cikin straight gown mara kyau sai mai kyau sai hula da take kanta, ta zura slippers ɗinsu ta dawo falo da bedroom ta yi wa Hajiya kaka ta bayanta. Wata iriyar kunyar Ummu ta ji ta rufe ta don suna haɗa ido, sai kawai ta hango yanayin su na ɗazu da Saif, sai ta samu kanta da sauke kai cikin kunya. A ɗarare ta gaida ita sannan kuma ta amsa da sakakkiyar fuska ɗauke da walwala, sai dai bata ga Amal ba. Kamar dama zaman nasu ake jira, sai gashi ya fito shi ma daga nashi ɗakin. Sanye cikin three-quarter jeans da body hug shirt fara tas da ita, ta kama shi ta bayyana yanayin tsarin halitta da surar da jikinsa ke da ita. Tun da ya fito ta sauke kai ƙasa ba ta kalli gefen da yake ba, sai da kaka ta shure ta da ƙafa. Ya kuwa ci abinci, Surayya? Rasa me za ta ce wa kaka ta yi, sai kawai ta girgiza kai. Allah ya shirye ki da shirme. Sai ki tashi ki kawo masa aiko. Miƙewa ta yi kamar mara gaskiya ta nufi kicin, sai kuma lokacin ya yi magana tun fitowarsa. Fresh milk kawai za ki ba. Kai ta gyaɗa shi ma saboda su kaka ne da ko nuna ta ji ba za ta yi ba. Cikin firji ta ɗauko masa mai sanyi haɗi da kofi ta ɗora a kan wani ƙaramin tire mai bala'in kyau ta kawo gaban shi ta ajiye. Za ta miƙe saurin riƙe hannunta yana mata wani kallo. Ba ki zuba min ba. Dole ta ɗau kwaf ɗin ta zuba masa bayan ta ƙwace hannunta, cikin ranta kuwa ya sha zagi iri-iri kala-kala har da ma wanda ita ta ƙirƙiro kayanta. Kamar wani sabon maye haka ya tsira mata ido har ta miƙa masa ta koma wajen zamanta. Yanayin yadda take jin idonsa a jikinta ya sa duk ta bi nutsuwarta gaba ɗaya ta faɗi ga wani faɗuwar gaba da take ji. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana.